Rigimar siyasa ta sake ɗaukar zafi a masana'antar Kannywood. Zaɓe na ƙara ƙaratowa a Najeriya, rigima, hatsaniya, kace-na-ce, faɗi-in-faɗa su ma na ƙara zafi a duk faɗin Najeriyar, musamman a cikin masana'antar Kannywood, inda kan 'yan masana'antar ya rabu gida biyu ko gida uku ko gida huɗu ko ma sama da haka. Kasancewar duk kusan jaruman idan ka same su, za ka samu 'yan wata jam'iyya ne, wani ɗan APC ne, wani ɗan PDP, wani ɗan ADC, wani kuma ɗan NNPP da dai sauransu. Shi dai ɓangaren Dauda Kahutu Rarara da su Musa Mai Sana'a da Rabi'u Rikadawa, wato Baba Ɗan Audu, da Nura Hussaini wanda ake laƙabi da Ya Sayyadi, sun maƙale sun tsaya cak a jam'iyyar APC, inda dukkansu irin su Abale, irin su Bosho, irin su Aisha Humaira da sauransu. Babban burinsu a duniya yanzu in dai a siyasar Najeriya ne, shine yadda za a yi Tinubu ya maimaita ya sake zama shugaban ƙasa a Najeriya a karo na biyu. To amma a gefe guda, a dai cikin Kannywood ɗin, wannan tawaga ta Rarara tana fuskantar babban matsala. Matsalar kuwa ita ce jarumi Sadiq Sani Sadiq. Domin kuwa kusan kaf a masana'antar Kannywood, mazansu da matansu, yaransu da tsofaffinsu, babu wanda ya tsaya tsayin daka wajen yaƙar wannan gwamnati ta Tinubu. Duk da cewa a Kannywood ɗin akwai waɗanda ba sa wannan tafiya ta Tinubu, amma dai ba sa tsanantawa ba kuma sa damun kansu akan gwamnatin Tinubun, kamar Sadiq Sani Sadiq wanda ba dare ba rana kullum yake caccakar wannan gwamnati ta Tinubu, yake kuma ta kira a kodayaushe zuwa ga 'yan Najeriya cewa kar fa su yadda su sake zaɓar wannan gwamnati ta Tinubu. Yanzu kuma abin da ake ta magana a kai shine wani wasa da Sadiq Sani Sadiq ɗin ya je ƙasar Nijar, inda yake gaya wa mutane a gurin cewa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya fiye masa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato ya fi so da kuma ƙaunar shugaban ƙasar Nijar akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
Ku yi rikodin wannan maganar da zan faɗa, ku shaida duniya cewa ni Sadiq Sani Sadiq, wallahi wallahi na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Me yasa na faɗa haka? Me dalili? Har cikin zuciyata na san cewa Tchiani yana ƙaunar mutanen Afirka, yana ƙaunar Afirka, yana ƙaunar ƙasarsa, yana ƙaunar al'ummar ƙasarsa, yana kishi na ƙasarsa, yana da kishi na Afirka. Al'ummar ƙasar Nijar, ina so ku san wani abu. Ku tashi da gaske, ku tashi da gaske, ku tallafa ma hukumar ƙasarku wajen saka ido da shige fice na duk wani baƙon ido da za ku gani da ba ku aminta da shi ba, ba ku yarda da shi ba.
Tinubu ya ga
Saboda aikin tsaro ba aikin hukuma kaɗai ba ne, aiki ne na 'yan ƙasa da kuma hukuma. Dole sai 'yan ƙasa sun ba da gudunmawa sannan hukuma su samu abin da suke so. I love you, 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 I love you.
Wato Sadiq Sani Sadiq, a wannan maganar taka, har ga Allah tsantsan jahilci da rashin ƙaunan naka da rashin sanin darajar ƙasarka da rashin kishi da rashin sanin abin ma da kake ya bayyana ƙarara. Sadiq Sani Sadiq, da mu da kai duka 'yan Najeriya ne wanda muke cikin ƙasar da muka yadda cewa shugabanninmu wasu daga ciki ba sa mana adalci, saboda ba mai sami jam'u mu ce 100% na shugabannin Najeriya duka mutanen banza ba ne. Dole a cika samu wasu 'yan tsiraru wanda suna jin baƙin cikin abin da yake faruwa, su ma ba su da za su yi ne. Akwai kuma wanda suna iya ƙoƙarin su a jihohinsu, kuma alhamdulillahi zaka dinga ganin ana samun sauƙi a wannan jihohin. Mun yarda da cewa shugaban ƙasar Najeriya shi ma ɗan adam ne, ajizi ne. Ba kuma wannan maganar da nake wani ɗan tsinanni ya ce wai kamfen nake mai komai, a'a, duk ɗan adam ajizi ne. Buhari ma namu ne, ɗan arewa da muka kyautata masa zato fiye da kowa a duniya. Bayan mun zaɓe sai da muka gaza wai ta bayyana ƙarara. Amma ka je ƙasar mutane, wannan ƙasar da ka je, ƙasar Nijar, Kar ka manta akwai ainihin shugaban ƙasar Nijar mai suna Bazoum, wanda wannan Cani ɗin ya kama shi, ya ƙwace mulki, ya je ya killace shi a wani gida da shi da iyalansa, ya hana shi freedom, ba irin yadda ba a yi da shi akan cewa ya saki bawan Allah nan bai saka. Wanda duk mai hankali mai ilimi ya san da cewa shi ma Canin akwai ɓangaren da yana kuskure, akwai ɓangaren da kuma yana abu mai kyau, musamman wajen nuna kishi ga jiharsa. Amma saboda jahili ne kai, saboda dabbanci, wai ka je ƙasar wasu domin kana so a maka liƙi, ka dinga cewa wai shugaban ƙasar ka, wai shugaban ƙasar wani ƙasa ya fi shugaban ƙasar ka. Na rantse da Allah, ko shugaban ƙasar Najeriya waya yake kullun ya ce a saki bam a kowace jiha, wallahi ya fi mun shugaban wata ƙasa, saboda nawa nawa ne. Duk lalacewan da nawa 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 yayi nawa ne. Wallahi na fi son Najeriya da Nijar, na fi son shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Nijar. Na fi ƙaunar mutanen Najeriya, na fi kishin su, na fi jin ina son su fiye da son da nake wa mutanen Nijar. Ƙasata ƙasata ce. Domin burge wani a social media ya yabe ni, ko domin nuna ma wani cewa wai ni me ba ɗan tsinanniyan da ya san ce wai ƙasar wani tafi ƙasata. Duk duniya banda inda ya fi Najeriya, banda ƙasar da nake ƙauna kamar Najeriya, ba ni da ƙasar da kullun nake mata addu'an Allah ya gyara ta sama da Najeriya. Ba zan je ƙasar wani don kun je kuna so a muku liƙi, ka iya buɗe baki in public dan ka burge wasu, ka ce wai ka fi son shugaban ƙasar wasu da shugaban ƙasar ka ba. Wallahi akwai jahilci a wannan maganan. Wallahi na fi son Najeriya da Nijar, na fi son Najeriya da Saudiya, na fi son Najeriya da kowace ƙasa a duniya. Duk duniya ba a halicci ƙasar da nake so sama da Najeriya ba, saboda Najeriya ita ce uwata, ita ce ubana. Ban da ƙasar da tafi nan, ba kuma wanda ya isa dan in burge shi yau in zagi ƙasata shi in yabi ƙasarsa. Wannan magana taka akwai kuskure a ciki. Kamata yayi a duk inda ka je ku dinga addu'a wa shugabanninmu, mu dinga yi musu fatan alkhairi domin Allah ya duba zuciyarmu. Yanzu ka je ka duba bidiyoyin 'yan Nijar da suka je ƙasar Saudiya, majority yanzu a nuno su a bidiyo, zaka ga suna bidiyo ne suna yi wa ƙasar su addu'a, Allah ya shirya musu ƙasar su, ya gyara musu ƙasar su. Ku kuma 'yan Najeriya a Saudiyan ma aka nuno mu ake muna Allah ya tsine wa shugabanninmu. To ku Allah yana amsa addu'an wanda aka zalunta. Da ni da ku mun yadda duka zaluntan mu ake a Najeriya. Haka Allah zai amsa addu'an ya tsine musu kuma su ci gaba da mulkan mu, ma'ana tsinannu su ci gaba da mulkan mu, yayi abin da muka gani. Wannan addu'ar taka akwai kuskure a ciki, ba daidai ba ne. Duk abin da zaka yi, ka dinga yi wa ƙasar ka fatan alkhairi, kuma kar ka je dan neman abin duniya ka dinga zagin ƙasar ka da shugaban ƙasar ka domin ka burge ƙasar wasu. Ƙarya ne, Najeriya ta fi mana Nijar.
To amma fa waɗancan kalamai na Sadiq Sani Sadiq ɗin kusan a iya cewa sun samu karɓuwa sosai a gurin mutane. Domin idan ka duba ƙasan wallafar tasa, wato gurin comment, za ka ga masu yaba masa da jinjina masa sun fi masu zaginsa yawa. Shi kanshi Aminu J Town da ya soki maganar Sadiq Sani Sadiq ɗin, ba abin da ya samu a gurin mutane face zagi da tsinuwa. To kamar kuma dai yadda aka sani, ɓangaren su Dauda Kahutu Rarara, wato jam'iyyar APC, suna da wani tsayayye jajirtacce wanda duk lokacin da Sadiq Sani Sadiq ya fito ya soki gwamnatin Tinubu, sai ya fito ya kare maganar, sai ya fito ya yi fata-fata da Sadiq Sani Sadiq ɗin. Har ma yakan yi wa Sadiq Sani Sadiq ɗin barazana cewa in ya sake ya ci gaba da sukar gwamnatin Tinubu, to zai tona masa asiri a cikin masana'antar Kannywood. Wannan kuma shine Musa Mai Sana'a. A wannan karan ma ya fito a fusace ya aika wa Sadiq Sani Sadiq kakkausa kuma zazzafan saƙo.
Kai Sadiq Sani Sadiq, ɗan tani kiwon kare, shawara nake so zan baka. Ko da yake ma ba shawara ba ce, gargaɗinka nake so zan yi. Waɗanda suka biya ka, ka zo ka yi musu talla, ka ɓata mana jam'iyyarmu ta APC ko? To wallahi tallan turmi ka ɗauko. Don haka wallahi wannan kuɗin da ka karɓa za ka yi musu talla, ka ɓata jam'iyyarmu ta APC, wallahi kai maza ka mayan musu da kuɗinsu. Me yasa na ce ka mayan musu da kuɗinsu? Zan ƙara gaya ma. Ka san waye Tinubu? Zan ƙara gaya ma, takalmin Tinubu wallahi ya fi su. Domin me na ce takalmin Tinubu ya fi su? Domin kai ka riga ka sani, sanin kanka ne. Ƙwace alewa a hannun yaro. Me kake ga zato kuma me kake gani? Kuma har da kake shiga cikin hurumin Ubangiji, har da cewa wallahi ba za a zaɓe shi ba kuma ba zai ci. Ka manta da cewa Allah shi ne yake ba da mulki ga wanda ya so kuma ya ƙwace ga wanda ya so. Hurumin Ubangiji ne wannan. Na san cewa da akwai tauhidi, an je an samu islamiyya ko ƙaƙa ne, An san ƙawa'idi da Ahlari da Ishimawi da Risala da Arsali da Baɗini da Sarmagandi da Ibn Majah da Qira'atul Musawwara. Wannan zancen ba zai fito daga bakinka ba, ka bani mamaki. Kawai ka gaya mana cewa yanzu abubuwa duk sun cakuɗe, ka dabarbarce saboda abin da za ka ba wa ɗan kwikwiyo. Don haka ka gaya mana, kiwon kare. Bayan haka kuma ina so in ƙara gaya maka wani abu wanda baka san shi ba yanzu, ka buɗe kunnanka. Ka gan mu nan APC za mu yi, Tinubu za mu yi, ranka ta kaf da tun daga dangina gaba ki dai su ranka ta kaf, kowa da masoyana. Yawwa, ko baka ji? Kuma ina so har kullum zan ci gaba da gaya maka, har kai gargaɗin nan da nake gaya maka cewar idan ka ga wani abu da zai cutar da kai, ka yi bayani, ko a unguwarku ko a inda kake, da kaga wani abu da zai cutar da al'umma, maza maza ka je ka yi bayani. Saƙon NSA ne, National Security Advisor, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, ya ce al'umma a kiyaye, a kula da kyau, in an ga abin da zai cutar a yi bayani. Police station mafi kusa inda za a ka al'umma ɗauki da gaggawa. Ɗantani, kai Ɗantani, kiwon kare, ha ha yare.